Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salatu wassalamu ala rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abun da ya faru da yarinyar nan Hanifa Abubakar abun baƙin ciki ne, abun cizon yatsa ne, kuma izina ne ga mutane da gwamnatoci da al'umma su tashi tsaye su yi faɗa da ɓata gari, su yi faɗa da abubuwan da suke faruwa a kafafen yaɗa labarai. Wa'annan abubuwa suna daga cikin sharrin kafafen yaɗa labarai da sharrin abubuwan zamani yanzu. Wannan abu wani mutum yana jin yadda aka kama wani, yadda aka yi garkuwa da wani, sai wata ya ce bari ya gwada ga wance ko wani ko ɗan wani ko ɗiyar wance. Wallahi mutane suna kwatanta abubuwan da suke faruwa, suna ganin su a kafafen yaɗa labarai, gidajen talabijin da YouTube da sauran abubuwa, su ce bari su ma su gwada su samu kuɗi. Wannan ƙadiyya ta Hanifa Abubakar, muna sauraron labarai da muka ji ta cikin hira fa, a maimakon mutane su koma ga Allah su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, akwai waɗanda suke yin tunanin cewa abu ne mai sauƙi wannan mutum ya iya yin garkuwa da wani ɗan mai kuɗi saboda a biya shi ya fita daga cikin talauci. Wannan mutane ya kamata a yaƙi zuciya, a yaƙi son duniya, son rai. Mutum ya kiyayi duniya saboda kuɗi mutum zai iya kashe rai, kashe rai, irin rai ma na yaro ƙarami ƙasa da shekara 10, 'yar shekara 5 yarinya ba ta san hawa ba, ba ta san sabka ba, a yi garkuwa da ita. Ina ma laifin ma bai kashe ta ba. Ga ta ya kashe ta, asarar ya kashe ta, ya ɗauki ranta, ga kuma asarar an kama shi, asiri ya tonu, ba ga tsuntsu ba ga tarko. Allah Ubangiji ka rufa mana asiri, ka raba mu da son zuciya, ka kare mu, ka kare zuri'armu, ka tsare mu daga sharrin kafafen yaɗa labarai da sharrin son zuciya da sharrin shaitan. Allah Ubangiji ka ji kan wannan yarinya, ka ba iyayenta haƙuri, ka sa ƙarshen jarrabawar kenan, ka sa Allah su ci jarrabawa. Allah ka ji kanta, mamarta da babanta, Allah ka ba su haƙuri da sauran 'yan uwa da maƙwabta, da wannan rashin ba nasu ne kaɗai. Duk wani wanda ya san su, ya san abun, ya ji abun, zai yi alhinin abun. Balle musamman wanda suka san yarinyar kuma suka san iyayenta. Yarinya ƙarama bata ji bata gani ba. Ban ga dalilin da zai sa mutum ya rasa tunanin da zai yi sai na kama ɗan adam ya yi garkuwa da shi, kuma yaro ƙarami, kuma ƙarshenta zuciyar shi ta bar shi, zuciyar mutum ta bar shi har ya kai ga cewa ya kashe. Kuma a ƙarshe wannan mutum za a tafi a dawo a ce musulmi ne, musulmi ne. Allah ya kiyaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.